Sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya, Mamman Bashar Ɗanliti, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. Masu kallo, idan kuka bi mu a wannan fira har ƙarshe, za mu yi bayani akan jabubbuka ko in ce bugire daban-daban akan harkar dambe. Na farko za mu fara da damben final wanda za a fafata tsakanin Ramadan Shagon Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Arewa da kuma Manu Shagon Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa. Sai na biyu kuma za mu tattauna akan damben sarauta wanda ake fafata kuma wanda aka ɗau kusan shekara 7 ana yi, wanda mazaje sun ɗau wannan takobi. A za mu tattauna akan wannan bige. Idan kuka biyo mu za ku ji har akwai wasu bututuwa ma wanda ba mu gaya muku ba yanzu, amma za ku ji su a cikin wannan jabubuka da shi sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya zai mana. Mamman Bashar Allah, muna tare da kai.
To alhamdulillah, na tabbatar da sarki, ba wani sarki sai Ubangiji, ba wani sarki sai Allah. Mu dai muna kwatantawa ne. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadin nan da ta zo, muna da final wanda aka shirya na wanda aka shirya turmi takwas bata faɗi ba. To idan Allah ya kai mu wannan Lahadin, za a fafata tsakanin Manu Bala da kuma Ramadan Garba, wanda za a fafata a gidan damben jihar Kano kamar yadda aka saba, kuma wanda ake kafa tarihin damben da za a yi har zuwa shekaru da dama har 'yan baya su ɗauka. Ranar Ladi wacce damben sallah wadda ta wuce, an fafata dambe tsakanin Manu Bala da Ramadan Garba. An fafata damben nan, an yi kare biri jini, turmi takwas sai da aka yi ba dare ba rana. Allah ya taimaka dai bata hwaɗi ba. To kuma lokaci ne bai ba. Yanzu wannan Lahadin mun shirya cewa Lahadin nan ta bayan sallah za a gudanar da wannan dambe, kuma Allah ya yi ikonsa ya yi aka yi ruwa. To kaga Allah ne bai yi za a yi wannan wasa ba, kuma lokaci bai wanda za a faɗi. To wannan kuma Lahadin da ta zo shi na a getin mun dai dana muna na, idan Allah bai kar da saukar da ruwan mai iko mai kowa mai komai ya yi ikonsa ba, za mu gudanar da wannan final din. Ko da mutum 50 ne za su shigo, in dai ba a yi ruwa ba, za mu gudanar da wannan final. Kuma muna fatan da cewa turmi shidda za a yi mai kyau, wanda tabbata cewa idan bata faɗi ba jiki da jini, daga nan in za a shekara guda ana buga wannan damban sai wani ya faɗi. Saboda abin da ake fata gwaninta ake so, kuma ba a yin gwaninta ba a kare biri jini ba, saboda zai ba da tarihin cewa kowa ya sani an yi damba tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Ɗan Alin Bata Isaka, an yi sati 2 ana bugawa bata faɗi ba. Da ƙarshe dai sun ma suka ga cewa a rashin haƙuri irin na mutane da yanayin mutane, muka zo muka suka ce ba za su buga ba, muka ture muka sako waɗansu. To wannan final dole sai ta faɗi. Layi ma a rage layi, ba za a rage layi ba. Saboda me yasa? Idan aka rage layi wani ya fita da point, za a ce ai an ci abun ɗinsa. Layin da yana nan, in dai aka kora ka da ƙarfin tsiya ka fita waje, wannan kai kaga wahala ka sha ka kanka ka fita waje, sai a ba da, sai lokaci yayi minti 6 nan tai, sai a ba da kisa. To shine muke cewa al'umma da suke Najeriya gabaki ɗaya, muna neman su kwai da kwarkwata. Kowa ma baka zo ba, ka sa ido a yanar gizo-gizo wanda za ka kalli final ɗin nan, wanda matasa ne wannan, wanda su ma yanzu girman su ya zo, kuma da ikon Allah yana ganin cewa su ma daga shekarar bana za su daga, za a Najeriya za a san cewa suna buga dambe.
Sarki, wannan dambe ne na matasa, kuma dambe ne wanda 'yan kallo suke buƙatar gani. Mun ji kayi bayanin cewa idan aka kora mutum ya waje ya fita wajen buhu, sau nawa ne aka kora mutum ya fita wajen buhu an ci shi?
Ai idan aka samu one point a jiki, kama inda ya minti uku uku so shida ta yi, to wasa ya ƙare. Minti uku uku so shida in dai ta yi, wasa ya ƙare.
In dai ka fita waje.
In dai ka fita waje, ko kuma idan kai laifi da gangan, da gangan kai laifin da za a yi disqualifying ɗinka, wannan ana iya disqualifying ɗinka, a dakatar da kai, kuma a ba wancan kisa. Ka san akwai wanda zai yi laifi da gangan, da gangan ka zo ka sa ka yi wani abu wanda duk duniya kowa zai gani, referee central yana tsakiya zai ba da yellow card. Idan wannan lokacin yayi, za a tseda kuma a ba da kisa. Ko kuma kai rashin da'a, indiscipline, rashin da'a tsakiyar fili, shi ma ana iya ba da red card direct kuma a ba da wannan mota.
Haka ne. To kusan za mu iya cewa waɗannan yara kusan kowa yana ya sha alwashi ga lashe wannan zankaɗaɗɗiyar mota ga wanda ya nasara na ɗaya, da kuma wanda ya nasara na biyu kuma shine zai lashe wannan mashin da yake ƙasa. Sarki, wanne bayani za ka yi musamman ga waɗannan yara?
To bayani, ai su yaran idan ka kula, ai dambe da suka yi wancan satin, sun yi dambe ne wanda kowa yana so ya zama jagora, kowa yana so ya gaba. Idan ba dan haka ba, ba mai iya ɗauka wannan wahalar. Kana kallon kowanne an doke shi sai yayi kamar zai faɗi, sai ya tuna cewa fa ga abin da yake gabansa. Kuma haka ake son jarumtaka. Kuma ba wai wani abu ne ba yake sawa yaran suke tsayawa su bugi kansu.
Ba wai ka buga wai buga in kwashi ba ne, a'a, kowa so yake zama yana da ta cikin wannan tarihi na jaruman damban da suke jihar Kano, wanda ake duba ake zanawa, wanda ya mutu mala ba kuma da yiwuwar cewa nan gaba idan Allah ya sa mun samu gwamnati wanda take ba da sponsor, kuma ka samu kamfanika wanda za su ba da sponsor, wanda ya taɓa yin sarautar damba ma idan ya zo ko ya mutu sai mun ba da kuɗi a wurin shi.
Haka ne.
Ko ya mutu ko bai da rai sai mun bawa iyalinsa ko da 200,000 ne ko 300,000 ko 500,000. In dai mun samu sponsor ɗin da muke so, shi ma zai ci albarkacin ko da lahira za a taimaki iyayensa san babansu ya yi sarautar dambe.
Sarki, misali idan za mu tafi wani bigire din, kusan ka ɗau shekara 7 kana fafata damben sarauta, wanda za mu iya ce a Najeriya a nan jihar Kano ne kawai ake dambe kuma mutum ya zama sarkin dambe na ƙasa gaba ɗaya. Ka yi shekara 7 kana wannan harka ta dambe, ga shi shekara ta ƙara dawowa daidai lokacin da shi Dogo Mai Takwasara ya zama sarkin dambe a Najeriya, ga shekara ta dawo lokacin da ita wannan takobi za ta zama amarya. Wani jawabi za ka mutane kan wannan dambe na sarauta wanda za a ƙara da a dawo za a miƙa takobi wannan ladi da ta zo da za ta zo?
To na farko abin da zan ce mutane, damba dai ba jira yake ba, kuma duk abin da aka ce shekara 7, shekara ɗai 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 shida aka yi ana yi, wannan ita ce ta bakwai. To ko kana nan ko baka nan za a yi, ko ka mutu ko kana da rai za a yi. Na farko Allah ne zai baka lokaci da zaka zo ma a ce ka yi participated din wannan wasan. Akwai 'yan wasa wanda suke a Najeriya, manyan 'yan wasa ne wanda a Najeriya sun yi damban nan, Allah bai ba su nasara sun zo sun zama zakara a wannan damban ba, kuma ba za a faɗe su a tarihi ba. Amma idan wasa ya kama na fili na lada ko na wani abu nan, gwanaye ne. To amma wannan abun muƙaddari ne da Allah, idan Allah ya yi za a faɗi tarihin ka, tarihin ka ba zai ɓace ba. To za a faɗe shi. Yanzu kaga ai akwai wanda suka yi ɗan galadima, ɗan galadima irin su Bagon Sanin Kurna, irin su Bagon Shagon 'Yan Sanda, duk sun yi ɗan galadima. Ba za dai ka ce musu ba, tarihi zai goge wata rana, sai dai a ce to wani a hannun wa ya ɗauka, za a ce wani a hannun wani ya ɗauka, wani suka yi final da shi. Amma kuma idan abu ya zo ya yi shekara shekaru, ka samu shekara 50 ko shekara 30, za ka ga an ce shekara ta farko waye ya zama sarki, shekara ta biyu waye ya zama sarki, shekara ta uku waye ya zama sarki. Ana ta lissafi, ba za ma a yi magana a hannun waye ɗauka ba. To da haka shi kuma damba lokaci ne. Yanzu ya kai ga cewa su ma yanzu ka ce musu zo su iya ɗin a cikin 'yan damben da suka yi sarautar ma yanzu, idan ka ce wani ya zo ya shigo ya nemi sarauta, ba zai iya ba. Ba zai iya ba, saboda shi da kansa in ya zo ya san da cewa ba zai samu abin da yake so ba. To kaga da haka shi abin nan lokaci ne, idan lokaci ya zo a yi da kai. Idan kana so kuma Allah ya za a yi da kai, a yi da kai. Na farko da aka fara wannan ma ai su Dogo Mai Takwasara da su waye ba sa iya da ba sa son da masarauta, su ce an zo ai sarauta, wani ma ce za a yi sarauta wai mutuwa zai yi. To duka sarakunan suka yi sauran wasanni da aka yi irin ko takobi da sauran Senegal da sauran menene da ƙasashen duniya da suka nemi sarauta, su mutuwa suka yi. Sai suka gane cewa lokacin da Ebola yake da ƙarfinsa, yana da ƙarfinsa, ya kamata ya zo ya nemi sarautar. Bai nemi sarautar ba, sai ke ganin kamar cewa ai rumus na mutane a ce ai zaka haukace, dan shago ya haukace, wane ne da rumus. Sai ya zama cewa bai tsaya ya nemi abun ba, kuma yanzu lokacin da ya zo yana son ya samu sarauta kuma ta mai nisa.
Wannan sarauta sarki, za mu iya cewa shi Sarki Dogo Mai Takwasara ya amshi wannan sarauta a wajen Dogon Kyallu, Dogon Kyallu kuma ya amsa a wajen Garkuwan Cindo. Yanzu sarauta tana wajen Dogo Mai Takwasara. A al'ada shine ana dawo da takobin nan kusa da lokacin da za a fara wannan dambe. Har yanzu Dogo Mai Takwasara bai dawo da takobin nan ba.
Na farko wacce takobi da ya karɓa a hannun Garkuwar Cindo, shi kanshi Garkuwar Cindo bai dawo da takobi ba. Gurmaɗoɗi su suka dawo da takobi ta zama bazawara. Tun da aka dawo da takobin, shi Garkocin da sarauta ta bar hannun shi har yanzu, kuma da yiwuwar cewa ba zai iya nemo ta ba. Ba mamaki Dogo Mai Takwasara zai iya ba bai zo ba, ai akwai shugabanni irin su, ba mamaki mace ba za ta iya kawo takobin, tana jajar mace sanata tawa, za ta iya zuwa da kanta ta kai takobin ta matsayin ta na Gurmada. Akwai su Bibi ciyaman din Gurmada, za su iya kawo takobi. Shi ba za a jira shi ba ne, kuma ba za a mai dilas ba, tunda ya san da abin nan ko ba gane ba, bai sani ba. Kuma lokaci baya jira, shi sport baya jira, idan lokaci yayi za a yi shi, za a yi.
Wannan damben sarauta sarki, akwai lokacin da kake tunanin zaka bashi, ko kuma dai kana tunanin wannan damben sarauta har sai bayan ranka?
Eh to ni ba wai ni ba na tunanin cewa zan bar shi ko kuma zan bar shi din, ina tunanin cewa wanda muke rena za su iya ɗorawa akan abin da muke.
Ba ma fatan cewa a ce wai an kashe shi ga baki ɗaya ya mutu ba. So muke a ce kamar yanzu kokowar takobi da ake yi a Nijar, da sarautar kokowa da ake a Nijar, yanzu ta samu shekara 60 kenan da wani abu ana gudanar da wannan da kokowar sarautar. To mu ma ta kai cewa ko bayan ba mu an samu shekara 100 ko 100 da wani abu. Yanzu akwai wani wasa da ake a Rasha, kokowar ta gargajiyar ta Rasha, shekara 100 da wurin 50 da wani abu tun suna yin ta karkara, kuma har yanzu ana yin ta. To abin da ake so, ba a son a ce wai an janye, an ce wai an janye, a wai daga an daina, an daina. Wannan fa wasan tun kafin a haife mu ake yin sa, tun iyaye da kakanni ake yin sa, kuma muka zo muka dora. Akwai shugabanni da su Allah Gwani, su Joni, su waye, ga sanan su Dawud, su waye, duk sun zo sun yi shugabancin wannan abu din, su Alhaji Hassan, su waye, duk ga sanan, su Alhaji Garba, su waye. Mu ma muka zo muka karɓa. To muna fatan cewa na bayan wanda suka zo da bayan mu su ma su dora akan abin da muka yi. A ce a ala da masarautar nan yanzu wani ya samu sarki kaza, a dora, a dora, a dora, a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya, a ta tafiya har sama da shekara, ya zama cewa wasan mai yana da tarihi a ƙasashen duniya. Kuma Turawa su tabbatar da cewa ba wasan nan namu ba wasa ne wanda ake gudanar da shi shekara shekaru. Wanda ya hau shugaban kasa ko ya hau gwamna ko ya hau abin da zai ce kai wannan fa abin nima na gaji shi da iyayena da kakanni na suna yi, da haka bari mu dora mu ba da sponsor sosai. Muna fatan cewa shekara nan gaba ma a ce wanda zai yi sarauta, daga wannan sarautar da ya samu arzikin da zai jajari har abada.
Misali sarki, wannan sarauta za mu iya cewa tun daga kan wanda ya fara sarauta, ko kuma za mu da na farko wanda takobi take hannunsa yanzu, Dogo Mai Takwasara, Gurmaɗa ne. Dogon Kyallu Gurmaɗa ne. Audun Tunga Gurmaɗa ne. Ali Kanin Bello Jamus ne. Sarki, har yanzu Bakude har yanzu bai ci wannan takobi ba. Me ya faru? Kai matsayinka na kusan za mu iya cewa kai ne shugaban wannan harka.
To na gaya maka, na maka magana tun daga baya, lokacin da Abdulrazak Ebola yake da kaifinsa, yake ji da ƙuruciyarsa a lokacin nan, lokacin nan ya kamata kaga shi ya fara cin motar mai girma gwamnan jihar Kano ta farko 2016. To a lokacin nan ya kamata ya ƙara fitowa ya nemi sarautar 2016 din, amma saboda yanayin 'yan kallo na kudu da tunaninsu da lissafin, suna ganin kamar abun nan abun banza ne. Ai idan kai sarauta za ka haukace kaza da kaza. Ai ya social media ma ya yi magana cewa ai shi baya son sarauta, in yi sarauta mutum zai haukace ko zai menene. Ya zo kuma shekara ta dawo, ya zo ya yi damban gwamna, ya zo ya tarbi ya sarautar, ya buntsire shi ma. To kuma daga baya sai ya zo yana nan yana son ya yi sarautar, ta kasa samuwa. Shi ne ya kamata ya nemo musu lokaci, tun lokacin da yana ƙuruce sai ya kamata ya nemo musu cewa ya zai yi ya nemi sarautar nan, bai samu ba. Kaga laifin kuda wanda suke Najeriya ga baki ɗaya, idan jarumin ku ya taso ya kamata a ce ku goya masa baya, don lokaci baya jira. To kuma yanzu ta yi cewa ba mamaki yanzu nan da ko shekara 2 ko shekara 1 ma da yi cewa Allah shi ke yin gwani, ba wani ba mutum ba ne ke yin gwani. Sai Allah ya fito da wani kuma wanda zai zama da cewa jarumi a kudu, ya biya musu buƙata, Allah ya taimake shi masa ya zama sarkin nan. Kamar da sai su Dogon Sisko, in za su tsaya su samu gata da addu'a da guideline da komai, suna iya zuwa su yi, dan abu ne da Allah. Ba kaka ce wai an wane ba zai iya buge wani ba, wane ba zai iya buge wani ba. Lokacin da Mai Takwasara yana tsakiyar karfinsa, kafin idan Allah ya Ebola ne zai yi abin nan, ai wai inda ne buge shi flat, kowa yana kallo, ya buge shi flat. To kaga shi ma yanzu da wuya cewa Mai Takwasara yanzu idan ya zo irin su dan Alhajin nan, irin su Dogon Sisko nan ko su waye, wani ya buge shi, ta zama ta kuma wani wuri. Allah shi ke yi, mu'jiza ce ta Ubangiji. Idan Allah ya za a naɗa ka a cikin dubun mutane, ka tuna fa dubunnan mutane ne a za a su zo, wani ma baka san su, wani aljanu ne, wasu ne, a naɗa ka a yi maka, ka san sai Allah ya yi. Rawani ne na Ubangiji. Idan Allah ya za a naɗa ka, za a naɗa ka, mutum duniya ta san cewa za a naɗa ka, ba wai kai kake wa kanka ba, Allah ne ke yi. Da haka tana yiwuwa cewa kudawa nan gaba su samu, kuma tana yiwuwa cewa sai zuwa nan gaba, kuma shekarar bana ma tana yiwuwa su samu.
Misali yanzu sarki, a matsayinka na shugaban wannan harka ta dambe, kana ganin cewa akwai tunanin wannan karin kuda su iya ɗauka wannan takobi?
Shi nake gaya maka cewa tana yiwuwa, abu ne na Allah, abu ne na tun ran gini nan zane. Allah ya yi za su ɗauka, za su ɗauka. Yanzu ba gani waɗansu ba da ƙarfin nasu su zo su nemi sarauta, ba za su iya zuwa ba. Su kullum abin da suke tunani Allah ya samu kuɗi. Kuma yanzu waɗansu da aka fara damban nan da su na sarauta suka ƙi zuwa, yanzu suna da kuɗin. Shagon Audun Tunga, Allah ji kansa, Allah ya yafe masa, kullum sai an faɗa shagon Audun Tunga kaza. Mu kuma ba maki ma ranar Lahadin nan kacici kacici za a yi akan shagon Audun Tunga.
Da wace rana ya fara dambe, ga su abubuwa da wanda za a yi kyauta a wannan wurin. Yanzu idan Allah ya taimaka a ce misali kamar da muke faɗa, sponsor ya zo, an ce a yau mun riga Shagon Audun Tunga, ga 200,000 a je a baiwa iyalinsa. Ai kaga ya fi wannan kuɗin da ya zo ne ma. Da haka shi dan ban lokaci gare shi, idan kana ja ka ji ƙarfi, wata rana ka ja ba za ka ji ƙarfi ba, kai da kanka ma za ka tuntube ka nemi ka faɗi. To da haka dan da ka ja ce a ni ai bana neman sarauta, a ko kuma bana competition ko bana gasa, to bai san abin da yake yi ba. Duk duniya kowa tarihi yake nema. Duk duniya ko shugaban kasa so yake a ce yau ai an laka hotonsa. Yanzu idan ka zo ka ce irin su Yakubu Gowon, su Murtala, su sai dai a ce ai sun yi shugaban kasa lokaci da sun yi kaza. Kuma a cikin tarihi na shugabanni na Najeriya dole sai ka sa a cikin tarihi. To kuma ya amfani sana'a da zaka yi a ce a duniya ko sarki ne kai, sarki ma sarakuna nawa aka yi, kana jin ko a waƙa za a ɗauko sarki wani ya yi sarki wani ya yi sarki wani ya yi sarki wani ya yi sarki kaza. Wani ma baka san shi ba, baka san ma jikokin sa baka san da ka same su ba, amma dole sai an faɗe in shekara 1000 za a yi sai an faɗe shi. To kaga cewa ka fito kai lokacin da kake kuruciya kaɗan, kai ma wata rana ka kaba record ɗin a sana'a ka, a ce kayi record ɗin cewa ai kayi kaza lokaci kaza, kayi kaza. Ai shi da abin da ake nema. Kuɗi zai ƙare, tana yiwuwa wani ma a cikin nan ba arzikinsa ba a nan yake ba, sai ya bar wasan, arzikinsa zai zo ya taimaki iyalinsa kuma ya taimaki wani.
Ina interview,
Ko ba gane ba? Eh. To don haka abin da nake so da kai, ina ga maka muya tarihi ne na cewa ya za a yi kai dan dambe fito kai ayi da kai ma ka ce wata rana kana ka tsufa kana zaune kan kujera, a ce a wani ai yayi sarautar da baka ce ai wani sarautar da aka je a je a yi ta, a duba yanar gizo gizo ko a duba mazaje trado, ko dan mazaje ko lamba unlimited, ko dan traditional, a je a duba a shekara 2000 da kaza, sai a ɗauko tarihi, sai a ɗauko kana yaro, sai a ɗauko hoton ka kana yaro, kai da kanka ƴaƴanka da jikokin za su ce kai baban mu da haka yake da kyau. Shi ma wani tarihi ne. Kuma yanzu akan a makaɗa na Najeriya yanzu in ka kula har yanzu ba wani makaɗi da yake da basira da cewa zai tuna zai tsaya shirya waƙa akan dukkan wannan sarakunan da suka sarautar dambe. Amma da yiwuwar nan gaba a hankali za ga wani makaɗin, babban makaɗi a Najeriya ya buga waƙa da duk duniya ba tarihin ta bai taɓa cewa ba, wanda suka mutu da wanda suka sarautar nan kowa zai faɗi tarihin da ya yi da abubuwan da ya yi. To kaga a ce an sawo ka a ciki, kaga ai abin da amma akwai da yawa wanda suka yi dambe wanda yanzu ba a ma maganar su, da yawa suna nan, irin su Dogon Sani, irin su wane ne, ga su nan ba za a ce musu kaza ba. To kai kuma da ƙuruce ya kamata ka fito ka zo ka nema.
Misali sarki, wannan dambe akan wannan damben sarauta ne, idan muka duba kamar yadda muka faɗa cewa sarki do wannan Dogo Mai Takwasara bai da takobi ba, akwai dambe da ake tunanin zai buga shi da Autan Mamman a daidai wanda aka samu shi damben kuɗi. Ina ga kamar ana tunanin kamar shine zai hana shi da wannan sarauta. Ya kake kallon wannan madambare tukunna?
To ai na farko shi da kansa ma bai san kansa ba.
Shi Dogo Mai Takwasara.
Bai san kansa ba. Saboda me yasa? Na farko magana nake baka kullum na baka magana akan tarihi ne. Yau da kanka ka zo ka mika abin nan duk duniya kowa ya kallo a cikin mutane, ka tabbatar da kai sarki ne, ka zo da rawaninka da takobin nan, ka mika takobin ta zama bazaura. Kuɗi Dogo Mai Takwasara kuɗi nawa ne samu? Ya samu 100,000, ya samu 500,000, ya samu nawa, ya samu mota nawa ya samu. To kuma gashi yau ba shi zai miƙi kila ma ba shi zai miƙa takobin ba. Eh, kaga at least kuɗi kake bin, ba za ka bi tarihin abin da kake so ka cimma ka tuna ba. A yanzu a Najeriya nan kowa ce ake yi magana ce ake ta Dogo Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara. Sai da muka tsaya muka ga cewa a Najeriya ba shi da abokanan dambe wanda suka kai mutum 10 wanda za su tsaya a yi dambe da shi. Sai muka ce bari mu ɗauko masa cewa duk satin duniya zai yi dambe na naira 100,000, 50 a ajiye ta bonus, 50 ya ci 30 a ajiye a ba wa abokin dambe 30. Sai da ya kai kuɗi suka kai naira 550,000. Amma tun da ya tafi ya dawo? Ai bai dawo ba. To kamata ya yi a matsayinsa inda rekod ne yake nema, ya zama da cewa ya san abin da yake yi, ko kuma yana neman da ya yi abin da 'yan baya ba su yi ba. Akwai wanda suka yi dambe irin su Mamman Dan San inna, su Shago, su wa duk sun yi dambe. Ya zama da cewa shi wannan an ɗora shi akan inda ya kamata ya nemo kan tarihi. Kuɗin nan sun kai 1 million, sun haura sun tafi. Idan sun kai 1 million, kaga a taƙaice ya buge mutum ɗai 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 guda 20 kenan. Idan suka kai 2 million, ya buge mutum ɗai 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 guda 40. Idan sun kai 5 million, Ya buge mutum ya kai 100. Shi da kansa wannan tarihi ne wanda yan baya ba su same shi ba. Kuma za ka samu wani jarumi ne, wani ma ba dan dambe ba ne ba, zai ce bari ya je ya buge Mai Takwasara. Ko ni na hira da kasan cewa in ka yi sakare kai mai ƙarfi, je ka buge Mai Takwasara ka ci miliyan 2 ko miliyan 1. Za ka samu wani dan boxing ne ma zai to zai ce zai challenge din Mai Takwasara akai yana training, kuma ya zo ya buge shi. Ba mamaki saka an samu, kaga a Senegal akwai masu ƙarfi wanda suke kokoro ta su ta bugu. Wani ma da ya ji 2 miliyan ne ko miliyan 3 da zai zo ce kai sai na jarraba. Kaga wasan ya zama international, zai zama da cewa mutane wasu daga ƙasashen waje suna zuwa suna challenge. Wani ma zai zuwa da Gabon, ko dan boxing ne shi ya ce kai ƙarya ne wannan miliyan 2, barin je ce in sha ruwa ta. Kuma dan gargajiya daban, dan boxing daban. Kuma a zo Mai Takwasara ya zo biki ko ƙarya ta yi samu alherin da bai taɓa tsammanin sa ba.
Haka ne. Sarki.
To amma kaga daga baya sai ya zo ya yi disclosure ɗin kansa, ya tafiya sa.
Haka ne.
Eh, to kaga ya ƙarya kullun, ya ƙarya tarihin abin da ake so.
Haka ne.
Yanzu da yawa suna ce a kamata ya ƙara sa Dogo Mai Takwasara, kamata ya kasa Ali Kanin Bello. A sarauta ce, ba mamaki yanzu zai iya yiwuwa wani ya tuntube ya faɗi, wani ya buge shi, ba wasa ne.
Misali sarki, abu na kusa da na ƙarshe, za mu iya cewa wannan harka ta dambe tana bunƙasa. Kusan za mu iya cewa tana bunƙasa a jihohi. Da in ka duba harkar ƙungiyoyin dambe na zaga bai wuce a irga ba. In ka ce Kano, ka ce Kaduna, ka ce Katsina, za ga sauran ma dai su ne za a iya cewa a lissafa a matsayin ƙungiyoyin. Amma yanzu dambe nan ta bunƙasa, sauran wurare ba duk an buɗe harkar ta ƙungiyoyi ta harkar dambe. Amma sarki, idan aka tafi aka tafi aka tafi ana har wannan harka, sai ka ga ƙungiyoyin kafin a ce wani abu sun faɗi, sun karye. Sarki, me yake kawo wannan karyewa ta ƙungiyoyin dambe?
To dole ne zai kare, ai kullum muna faɗa.
Za ga mutum, sarki, mutum ma wani baya iya haɗa shekara cir yana harka ta dambe.
To Ai kullum muna faɗa, idan ka ce abin da za mu yi za ka yi, sai ka nemi ilimi.
sai labari.
Idan baka nemi ilimi ba, ba za ka yi ba. Duk Najeriya ka kaf ba wani wanda ya taɓa kawo wani ɗan dambe ya sa mai kwamba wane da wane kaza. Ni ne na fara kawo shi a Najeriya. Amma ya nake yi? Na farko, ba za ka sa damban da cewa wannan damban, sai kaga damban challenging ne, cewa wannan babban wasa ne, ana so a yi challenging. Kuma totally kuɗin da ake sawa a nan jihar Kano baya wuce 50,000, 100,000, 50,000, 100,000. To yanzu ya zama da cewa 'yan dambe, 'yan ƙungiyoyin dambe sai saka cewa a idan aka sa naira 100,000 ko 150 ko 200, ai ana cika su samu kuɗi. To akwai abin da kake haƙo shi, kana haƙo shi kuma ya kusa ƙariya, kai baka sani ba. Mun zo muna sa mota a nan jihar Kano, ana damban sarauta, ana abin nan, sai wani ya ɗauko ya ce ai shi bare sa duka ɗaya, a bari sai ya ɓata damban sarautar da ake na jihar Kano, ko kuma damban da ake na gota na gona jihar Kano, bari sai ya ɓata. Sai ya ce bari sa tarmala ɗaya, ai wayo ake wa 'yan dambe. Eh, to ya zo yana yi, tun muna gaya musu ɓata damba zai yi, ɓata damba za a yi. To yanzu ya yi mana, ana yi. Tattalin arzikinka zai karye, sai ka tsufa da kanka ma, kai da kanka ka tsufa ma, ana cewa kana cewa wani ba ni naira 10 ko ba ni naira 500, saboda kai kanka shugaba idan ba shi da shi, to ba zai na baya ba su samu ba, sannan abin karyewa zai. Kuma yanzu abin da yake faruwa kenan a Najeriya, ƙungiyoyin dambe sun karye tattalin, su suka ɓata dambe. Dukkan mu nan muka ɓata dambe. Na farko, duk a Najeriya akwai wanda fi Yalo ba da kuɗi yanzu zai bayar? Akwai wanda ya fi ɗan Sokoto ba da kuɗi yanzu zai bayar? Akwai wanda ya fi Ɓamɓarewa ba da kuɗi yanzu zai bayar? Akwai wanda ya fi Aminu Gwaje? Aminu Gwaje jirgi ma zai biya maka, amma yana da science, yana da ƙwaƙwalwa. In kaga ya ɗauki ɗan dambe daga arewa ya kai shi, ya biya mai jirgi, ya tabbatar da cewa idan ya ɗauki biya mai jirgin nan ya kai shi, to cikin kwana 2 za a mai da kuɗin wannan kuɗin da ya biya mai jirgi, kuma ya sallame shi ya dawo. Ba kawai innocence kawai kowane ɗan dambe ne zaka ɗauka, yaro da ya taso kamar irin su Ramadan ɗin nan su waye, ba za ka bari ba a ce ya ci maza, ya yi kashe-kashe ba, ta sunansa ya ɗagu ba. Kawai da ya ba su yana da farin jini, kawai sai ka je ka sa mai kuɗi, sai ka lalata shi, sai ya lalace.
Misali sarki, a ko wani tattaunawa da muka yi da wani masanin dambe, ban san wanne sharhi za ka yi a taƙaice a cikin minti 1 zuwa 2. Wannan masanin dambe ya ce mana wai ba jarumta ba ne Damben kifa ɗaya kwala ba jarumta ba ne ga ɗan dambe. Kai a matsayinka na masanin dambe, kai ma
To ai kai ma da kake dan jarida, ai haka ne. Ni yanzu ka je ka samu dambe ni da wane, ka samu 500,000, ko an buge ni zan samu. Kuma da yiwuwa cewa su ƙungiyar ma wani zai iya cewa a'a, wane kawai ku zo ku mu dambe mu samu yan kallo. Akwai wani ba a ce masa wani bagobiri da ai yayi magana shi ma a social media kwan da dadewa, yana magana cewa haɗin baki ne ake yi a cewa an mai arena wayan yan kallo ko me. Ka gaya min cewa yadda za a ce a jarumta ji a dambe jini bai zuba ba, ba a sha wahala ba. Sai dai ya ce na sa mota falata ɗaya ko na sa 500,000, sai a zo a yi turmi biyu, uku, huɗu, ko turmi biyu ko uku, sai a ce wai a raba musu. To me aka kenan? Waye gwani? Idan ka sa naira 1 million, to ka ce ka tabbatar da cewa wai a'a, ka abu ka dan mata faɗi, in ma ba ta muku ba da hau.
Saboda a
Ba a sarki biyu a wuri guda, sarki ɗaya ake yi. Sarki biyu ba zai taɓa yiwuwa ba, sarki ɗaya ake yi. Kai sarki ne, sarki ba yi. To da haka maganar dambe wai a ce a'a, dambe wai a ce wai wane da wane, wannan ba jarumta bace. Kowa ma ya sani, ai akwai su da yawa da suka yi kala yanzu, an da yawa yanzu ba sun yi duka ɗayan ba, an yi sa an wuce. Yanzu kana sa labarin su, eh, ina ne ka fi duka ɗaya? Gidan Ali Zuma ka fi duka ɗaya. Ka gaya mu tun da ya damba tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Garkocin Do, akwai wanda ya ƙara jiwa ya ce bare ta yi garo ya je sati ɗaya gidan shi ya buga mai dambe? Akwai? Duka wanda aka sa a motar nan ba wanda ya je sati ɗaya, wanda ya zo ci din ya zo sati ɗaya a gidan sai na dambe. Kaga sun mutu kenan, tunda ba su zo gidansa ba su tsaya sai su yi sati ɗaya su take mara ba za su dake su. To da haka wannan ba wai abu nan ba ne ba. Kuma still wannan kuɗin daga an ce an sa 500,000, a ɗauko sa a cikin 500,000, a ɗaga kuɗi ma a cikin bai da mutane miliyan ko 500,000 ko nawa, ka bai wa mutum kuɗi a cikin mutane, ni ina ganin kuskure ne. Saboda me yasa? Kuɗi Allah ya yi musu albarka, kuma kuɗi al'aura ne, ɓoye su ake. Duk duniya ba za a ga an ɗauki kuɗi, an ɗaga kuɗi gaba ɗaya an ɗauka an ba mutum ba, an tsine masa albarka ne. Amma kala iya ɗauko cak, ka buga cak na kwali ka miƙa mutum ya ɗaga, duk duniya kowa ya gani, ya san ba za ka yi ƙarya ba. In an tashi ka zo ka ɗauki kuɗinsa a sirri, ka ba shi kuɗinsa, sai ya je ya adana, sai wani abu. Eh, ba alfahari da kuɗi a gaba da su, a gaba da su lafiya. Mu abin da muke faɗa ba wai muna kai adawa da wani ba ne, mu muna son a kawo gyara ne. Yanzu ƙungiyoyin dambe na Najeriya da yawa ai sun mutu. Yanzu Shaibu Soja ba yana nan ba, yana iya damben. Fiyalo ga shi ma dambe yana iya shi da bambarewa bai ba wahala yake sha ba. Eh, ko ba kungiyoyi nawa ne yanzu Bauchi ma sun tashi. To mu muka gina abun, muka bata abun. Ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda zaka ce masa wai fito maka da wani naira miliyan 1 ko 500,000 mutum da shi, babu shi. Akwai kuma a zo a gaya mani, sai dai in wani bizin da kake yi daban, amma ba da kuɗin damba ba. To yaushe za a zo ana ta yin abu guri ɗaya kuna ta ɓatawa? A nemi jarumi, idan kana son jarumi, jarumin gidan ɗan Litin da gidan jarumin gidan ɗan Sokoto, ko a zo a buga dan ne a sa naira miliyan 10 ma kuma, amma a nemi sponsor wurin kamfani. Eh, a nemi sponsor wurin kamfani. Ƙasashen duniya suke sa wannan ba ai sponsor suke nema, sa neman sponsor. Cinikin nawa zaka yi a bakin gate? Kai ka dunkule ka mika dan dambe ka kashe shi, kuma gobe gobe ne wani dan aka ce an sa mai 30,000 ko 5,000 ma. Kuma a dambe da muka sani da kawai za a daure mu je kai daure ko daure, ko kuma ka kai gadi kana tashi, wanda ya kama ka, wanda ya kama ka. To yanzu dan tashi ya ce in ba sa mai kuɗi ba zai ba. To yana gwaninta? Ko ƙwallon kafa da kake ganin ana yin ta, ai ƙwallon kafa za a ce za a yi match league da ake, ai sai an zo ƙarshen league ake badawa. Eh, to kwando da sauran abu sai an zo ƙarshen league ake badawa.
Sarki, a taƙaice a cikin minti 1.5, wanne jawabi zaka a cikin minti 1.5 kan yadda za a gyara harkar dambe?
Magana da za a gyara harkar dambe, kullum na magana sai federation ta shigo. Saboda wannan ni jahili, wancan jahili, wancan mai ilimi, wancan wawa, wancan kuma sakarai, ga mu nan mun zo mun taru baki ɗaya mun daru, ba za mu gane cewa menene za a yi abin da ya ci gaba ba. Kullum za mu kare a wahala ne ko mu tafi a wahala. Mu yi tunani cewa 'yan bayan mu su a shiga a cayawa, su Janai da Allah ji gansu, ga sunan su Dawud, su Joni, su waye, duk ga sunan sun yi harkar dambe sun tafi ko. To mu ma muka yi wasa din ba mu ɗora abun akan yadda turbar inda ke ba, mun cuci yan baya ne, mun zo da a shirman mu, mun tafi a shirme. In za a tsaya a gyara dan dambe, za a samu jarumta. In ka zo ka ce wani da wani za ka samu kuɗi, to sai ta faɗi. Gwara ka sa miliyan 100 ka biya buƙatar ka, sai ta faɗi.
Ba wai a zo a ce burbur kawai a ce an haɗa kuma mutane sun biya dubu dubu su sun shiga kawai, sun zo nan da an buga kawai shikenan, an yi turmi biyu kawai a ce wai aka tashi. Kuma kai kana ganin kai yi gwaninta, ba gwaninta kai ba. Shi Allah mai juya zamanin sa ne ga wanda ya so. Allah zai kawo wani daban wanda zai gyara, kai ka zama minus, sai ka tarihi ka ba ya wuce kamar ma baka yi ba. Da haka mu abin da muke ƙoƙari cewa muna addu'a ga mutanen Najeriya, duk wanda yake son a gyara dambe, ko ƙungiya ne, ko dan kallo ne, ko dan dambe ne, wanda zai gyara mana al'adar mu na ƙasar mu, Allah ka bashi basira. Wanda kuma baya so, Allah ba abin da baya so, Allah ka mana da shi gefe, a ɗora wannan abin da mutane al'umma suke cin abinci da yawa. Muna da 'yan dambe sun kai 50,000 ko dubu nawa a Najeriya wanda suke gudanar da dambe daga ƙauye da karkara. Sannan kuma mutane suke gudanar da cin abinci a gidajen dambe a Najeriya suna da yawa. Duk in an gyara shi, mutanen Najeriya su samu aikin yi. Allah, duk wanda zai ƙara zai gyara mana wannan abin, ya zama cewa ya zama steady, ya zama cewa yadda ƙasashen duniya suke alfahari da wasansu na ƙasarsu, mu ma mai alfahari da wasanmu na ƙasarmu, mu sa cikin doka, mu samu 'yan baya samu abin da za su samu rufin asiri, wanda za su taso su gudanar da sana'ar nan, su yi ta cikin jin daɗi da ni'ima. Allah ka kawo ka ɗora masa basira a ciki, wanda kuma Allah ka kawo shi gefe. Ni abin da nake kuma godiya ga mutanen Najeriya ga baki ɗaya, wanda duk muka yi laifi a Najeriya, mu muka yi masa wani ko mu yayi gurgurdan fahimta da mu, muna roƙon gafara da ya yafe mana. Kuma muna roƙo ko ne muna roƙo da ya yafe mana cewa Allah ka ba mu ikon riƙewa, kuma Allah ka ba mu na bayan mu wanda su zo basira su ta fita mu.
To mun gode, sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya. Kamar yadda ku gani dai, idan wani lokaci ya ƙara ba da wani bugire akan wannan harka ta dambe, za mu ƙara dawowa kan shi Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakunan damben Najeriya kuma shugaban damben jihar Kano. Mun gode, Mamman Bashar.